Ga wata hanya da za ka samu kuɗi da ita kyauta a online. So da farko abin da za ka yi a nan shi ne ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka samu kuɗi da ita, har ma ka cire abin da ka samu, ka yi withdrawal successfully. So ba tare da ɓata lokaci ba, tsaya ku kalli wannan bidiyo. So kai tsaye abin da za ka yi a nan shi ne za ka je a description na wannan bidiyo, za ka ga link ga register. So idan kuka duba, ga mu a cikin Telegram channel ɗinmu, ga post ɗin da muka yi na shi wannan site. So idan ka taɓa link ɗin, zai wuce da kai ne a browser inda za ka yi registration. Kowa ya san yadda ake register, abu ne mai sauƙi. Za ka yi amfani da email naka ne wajen register ko number wayarka, sai ka sanya password, ka maimaita password, za ka ga ka kammala register. So bayan ka kammala register, kamar yadda kuke gani, wannan site ɗin zai buɗe ma kamar haka. So bayan ya buɗe ma fuskar wannan website kamar haka, so abin da za ka yi ka samu kuɗi da shi wannan site shi ne za ka taɓa nan wajen inda kuke ganin alamar nan. So kana taɓa shi, zai nuno ma feji kamar haka. Wajen wato za ka taɓa nan wajen fund login ɗin nan. So za ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, a nan za ka zo ka siya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Idan ka saka number wayarka wadda kake WhatsApp da ita, sai ka taɓa wajen get ɗin nan, za su turo ma da code wanda za ka kwafe shi a nan wajen, ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka sanya wa'innan code, ka yi connecting da WhatsApp naka. Hanya ce da ake samun kuɗi da shi, wato ɓangaren yin connecting da WhatsApp. So bayan ka kammala yin connecting da WhatsApp ɗinka, sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi wannan site shine ɓangaren inviting friend, shine ɓangaren inviting. So inviting ba dole ba ne, amma idan har za ka iya yin inviting, wannan ma hanya ce da za ka rinƙa ƙara samun kuɗi da shi wannan site. Domin duk mutum ɗaya ka yi inviting ya yi rijista, ya yi connecting da WhatsApp ɗin shi, duk bayan 24 hours za ka rinƙa samun wani abu daga cikin abin da yake samu. So idan muka dawo ɓangaren account, za ku ga abin da muke da shi akan balance ɗinmu, wato ₦2,285 da kobo 7. So wanda minimum withdrawal ɗin shi ₦3,000 ne. Idan muka taɓa kan withdrawal now ɗin nan, kamar dai yadda kuke gani, gashi nan. Ok, so sai mu ɗan jira shi ya buɗe. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, minimum withdrawal ₦3,300 ne, wanda suna ɗaukar charges ɗin ₦300. Idan ka yi withdrawal, za su tura ma da ₦3,000 a cikin account ɗinka. So abin da muke da shi bai kai minimum withdrawal ba. So idan har muka samu abin da ya kai minimum withdrawal, za mu yi muku bidiyo akan yadda za ka cire abin da ka samu zuwa bankin ka normal confirm. Idan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi sharing domin wasu su ma su gani su amfana. Mu haɗu a lokaci na gaba.